الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهدي ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan gaisuwa irin ta addinin Musulunci, muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah mai girma da ɗaukaka, wanda cikin ikonsa da rahamarsa da falalarsa ya ƙaddara mana sake haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Ahlus Sunna na garin Tsagero, a wannan yini na Litinin daren Talata, wanda yau muna 7 ko kuma 8 ga watan Zulhijja, shekara ta 1443 da huɗu bayan hijiran Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Wannan ya zo daidai da 26 ga watan 6, shekara ta 2023 miladiya. Kamar yadda aka saba a lokaci irin wannan, muna gabatar da darasi a cikin littafin Muwaɗɗa, littafin Abu Abdullahi Imamu Malik ibn Anasin rahimuhullahu ta'ala. Idan ba manta ba, makon da ya gabata mun tsaya ƙarshen hadisi na 114 a cikin babin da yake magana akan i'adatul junubi as-salah wa ghuslihi idza salla wa lam yadhkur wa ghaslihi thawbahu. Da haka a yau za mu tashi akan wata magana ta Imamu Malik wadda ta zo bayan hadisi na 114 din. Qala Malikun fi rajulin wajada fi thawbihi athara ihtilamin wala yadri mata kana wala yadhkuru shay'an ra'a fi manamihi. Qala liyagtasil min ahdathin nawmin namahu, fa in kana salla ba'da dhalika an-nawm falyu'id ma kana salla ba'da dhalika an-nawm, min ajali anna ar-rajula rubbama ihtalama wala yara shay'an wa yara wala yahtalimu, fa idha wajada fi thawbihi ma'an fa alayhi al-ghuslu, wa dhalika anna Umar a'ada ma kana salla li akhir nawmin namahu wa lam yu'id ma kana qablahu. Qala Malikun, Imamu Malik ya ce, fi rajulin wajada fi thawbihi athara ihtilamin, game da mutunan da ya ga alamun maniyi a jikin tufafinsa, wala yadari mata kana, amma bai san lokacin da maniyin nan ya taba tufafinsa ba, kuma bai san lokacin da maniyin nan ya fita daga jikinsa ba. Wala yadhkuru shay'an ra'a fi manamihi, bai iya tuna yayi wani abu na mafarki a baccinsa. Kala, sai Maluku ya ce, to irin wannan mutumin kawai wanda ya ga alamun maniyi a tufafinsa, bai san lokacin da ya taba tufafinsa ba, bai tuna yayi mafarki ba, sai ya ce liyaktasil min ahdathi naumin namahu. To abu na farko wanda zai yi shine sai ya je ya wanka, ya wanka irin na ibada.
Zai yi wanka tun daga baccin da ya yi na ƙarshe namahu wanda ya yi, sai ya wanka, sai ya sake sallolin da ya a wannan lokaci. Hukuncin ko fatawar Maliku akan mutumin da ya ga irin wannan a jikin tufafinsa, ya ce domin sau da yawa mutum zai iya mafarkin amma bai fitar da komai ba, wani lokaci ma bai yi mafarkin ba amma kuma wani abu ya fita daga jikinsa. Sannan ya ce Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yarda, kamar yadda aka ba mu labari, ai da ya ga alamar maniyi a jikinsa ya sake sallolin da ya yi daga baccinsa na ƙarshe, amma ba a ce ya sake sallolin da ya yi kamin ya bacci ɗin ba. Babu guslil mar'ati iza ra'at fil manami mithla ma yara rajul. Maliku ya ce wannan babi zai karantar da mu cewa mace za ta yi wanka iza ra'at fil manami, idan ta yi mafarki a cikin baccinta, mithla ma yara rajulu, irin mafarkin da namiji yake gani. Namiji yakan yi mafarki wani lokaci yana saduwa da wata mace. Idan yi wannan mafarkin wani lokaci kuma sai ya fitar da wani abu daga jikinsa. In ya farka aka ce zai yi wanka. To sai Imamu Malik ya ce to mace ita ma haka, idan ta yi irin wannan mafarkin, ta yi mafarkin wani namiji yana saduwa da ita, to idan ta fitar da wani abu daga jikinta, mani ya fita daga jikinta, to ita ma in ta farka za ta yi bacci. Hukuncin duk ɗaya ne da namiji da kuma mace. Qala haddathani an Malikin an Ibn Shihabin an Urwata ibn Zubair anna Umma Sulaimin qalat li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam: almar'atu tara fil manami mithla ma yara ar-rajulu, atagtasilu? Faqala laha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama: na'am, faltagtasil. Faqalat laha Aishatu: uffil laki, wa hal tara dhalika almar'atu? Faqala laha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: taribat yaminuki, wa min aina yakunu shabahu? Wannan hadisin Imamu Malik ya karɓo shi daga Ibn Shihab, Imamu Zuhri kenan, babban malamin Imamu Malik. An Urwata ibn Zubair, shi kuma ya karɓo daga Urwa ɗan Zubairu. Anna Umma Sulaimin, cewa Ummu Sulaimin mahaifiyar Anas ibn Malik kenan, mahaifiyar Anas ibn Malik, qalat li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ta ce wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. A ruwayar Imamu Muslim ya ba da labarin cewa ja'at Ummu Sulaimin ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam faƙalat lahu wa Aishatu indahu: ya Rasulallah. Haka ya zo a ruwayar Imam Muslim cewa Ummu Sulaimin ta je wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai take cewa manzan Allah, a lokacin kuma Aisha matar manzan Allah tana wurin manzan Allah ne, sai ta ce wa manzan Allah: almar'atu tara fil manami mithla ma yara rajulu, atagtasilu? Ta ce ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, mace ce ta ga irin abin da namiji ke gani a mafarki, a tagtasilu, za ta yi wanka? Za ta yi wanka? A ruwayar Imamu Ahmad a Musnad, cewa manzan Allah ta yi: ya Rasulallahi, iza ra'atil mar'atu anna zawjuha yujami'uha fil manami atagtasilu? A ruwayar Imamu Ahmad kenan. Ta ce ya manzan Allah, idan mace ta ga kamar namijinta yana saduwa da ita, in ta farka za ta yi wanka?
Faƙala laha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzan Allah ya ce mata, na'am, faltaktasil, e, za ta yi wanka, za ta yi wanka. Iza ra'atil ma'a, idan ta ga mani ya fita daga jikinta. Amma idan ba ta ga komai ba, mun san babu wanka a kanta. Faƙalar laha Aishatu, sai Aisha tana wurin sai ta ce, uffin laki, kai canki ke Un Musulmin, wa hal tara zalikal mar'atu? Yo, mace na ganin haka ne? Mace tana ganin haka ne? To me sanya a nan Aisha matar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ta yi inkari ma Un Musulmin, ta nuna cewa yo, mace ma tana ganin haka ne? Malamai suka ce Aisha ta faɗi haka ne domin ita ba ta taɓa ganin haka ba, kuma ba ta ma san ana ganin haka ɗin ba. Ita ba ta taɓa yin mafarki ba ta kwanta wani namiji yana saduwa da ita, ba taɓa ganin haka ba, ba ta ma san ana ganin haka ba. Shi ya sanya sai ta ce ma Ummu Sulaimin, yo, ana ganin haka ne? Faƙala laha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata, taribat yaminiki, yaminuki, damanki ta taɓa ƙasa. Wannan kalma ce ta abin ga ta nuna mutum ya yi wani abu wanda yake ba haka ya kamata a ce ya yi shi ba. Manzo Allah ya ce mata haka, sai ya ce wa min aina yakunu shabahu? Yo Aisha, ta ina ake samun kama da mahaifiya ko mahaifi? Ai ta wannan maniyin ne, tunda mun san maniyin namiji da na mace ai shine yake haɗuwa ya zama me, ya zama gudan jini, ya zama tsoka, ya zama mutum a busa masa rai. To sai manzan Allah ya nuna cewa ta nan ne ma ai ake samun kamanceceniya. Idan maniyin namiji ya rinjayi maniyin mace, sai yaron da za a haifa ko yariyan da za a haifa ta yi kama da mahaifi. Idan na mace kuma ya rinjaye na namiji, to yaron da za a haifa ko macen da za a haifa sai ta yi kama da mace. Shine abin da manzan Allah yake nufi, wa min aina yakunu shabahu, yo ta ina ne ake samun kamanceceniya? Ai ta wannan ne. To wannan hadisin ya fa'idantar da mu cewa idan mace ta yi mafarki irin mafarkin da namiji yake yi, har wani abu ya fita daga jikinta na maniyi, to sai ta yi wanka ita ba. Amma idan babu abin da ya fito a jikinta, to babu wanka a tare da ita. Qala wa haddathani an Malikin an Hisham ibn Urwata an abihi an Zainab binta Abi Salama an Ummi Salama zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam annaha qalat ja'at Ummu Sulaimin imra'atu Abi Dalha al-Ansari ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam faqalat ya Rasulallahi inna Allaha la yastahi min al-haqqi hal 'ala al-mar'ati min ghuslin idha hiya ihtalamat? Faqala na'am idha ra'atil ma. A wannan ruwayar Imamu Malik ya karbo daga Hisham dan Urwa, an abihi, shi kuma ya karbo a wurin babansa shine Urwa dan Zubair, an Zainab binta Abi Salama, daga Zainab diyar Abu Salama, an Ummi Salama, daga Ummu Salama ummuha, mahaifiyar ita wannan Zainab din kenan, zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ita kuma Ummu Salama ɗaya ce daga cikin matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Annaha qalat, Ummu Salama ta ce, ja'at Ummu Sulaimin imra'atu Abi Dalhatal Ansari ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ummu Salama ta ce Ummu Sulaimin matar Abu Talha al-Ansari ta zo wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
Faƙalat, sai ta ce, ya Rasulallahi, ya manzan Allah, inna Allaha la yastahayi min alhaqi. Allah baya jin kunyar bayyanar da gaskiya ko ilimi. Mun fahimta? Ta fara gabatar da wannan magana ne domin tambayar da za ta yi tambaya ce wadda tana da alaƙa da jima'i, saduwa. Shi kuma wani abu ne wanda ake son nuna kunya tattare da shi. Shi ya sanya ta fara kawo wannan cewa inna Allaha la yastahayi min alhaqi. Dan haka malamai suka ce a wajen karanta zuwa, to irin waɗannan abubuwan ba a jin kunyar faɗarsu, domin sai an faɗe su ne za a san yadda za a yi su. Mun fahimta? Shi ya sanya Aisha, matar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ta jinjina wa matan Madina, take cewa ni'man nisa nisa'ul ansar, madalla da mata matan Madina. Ta ce domin su matan Madina kunya ba ta hana su an yas'alna an addini, su tambaya game da addininsu. Mun fahimta? Da haka wajen abin da ya shafi ibada da addini, to irin waɗannan abubuwan fitowa ake a bayanin su yadda mutane za su fahimta, don idan abin ya faru san yadda za su yi don su fita a wajen Allah ta'ala. To shi yasa Ummu Sulaimin ta ce inna Allaha la yastahayi min alhaqi. Hal alal mar'ati min ghuslin idza iya ihtalamat? Tace ya manzan Allah, shin mace za ta yi wanka idan ita wannan matar ta yi mafarki? Mana ta yi mafarkin ta kwanta da wani namiji, ko mijinta ko wani. To in ta farka daga bacci za ta yi wanka? Kun fahimta? Kaga wannan yana nuna cewa sun san idan an yi abin ido na ganin ido, in ido biyu aka yi ya ƙazatan, duk sun san akwai wanka. To amma irin wannan abin da aka yi ido biyu an je an yi wanka, to in ya faru a mafarki shi ma akwai wanka ko ba wanka? Faƙali, sai manzan Allah ya ce na'am, izara atil ma'a, e za ta yi wanka, amma da sharaɗi izara atil ma'a, idan ta ga ruwa, ai almani, shi mani shi ake nufi da ruwa a nan, badal istiqad, bayan ta farka daga bacci. To idan ta ga haka, to za ta je ta yi wanka. A ruwayar Bukhari, a wata ruwaya wadda Imamul Bukhari ya rawaito a sayin littafinsa, a ruwayar aka ce lokacin da Ummu Salama, Ummu Sulaimin ta je tana wannan tambayar, fagaddat Ummu Salama ya'ani wajhiha wa qalat ya Rasulullah. Sai Ummu Salama ta sa wani mayafi sai ta rufe fuskarta saboda kunya, sai ta ce wa manzan Allah, ya manzan Allah, yo mace tana yin irin wannan mafarkin? Sai manzan Allah ya ce mata taribat yaminiki, irin maganar da ya faɗa ma Aisha, ya ce ta ina ake samu kamanceceniya? Ai ta nan ne ake samun kamanceceniya. Kaga wannan ma ya nuna cewa ita ma Ummu Salama ba ta taba ganin haka ba, ta ma san ana yi ba. Mun fahimta? Wannan ne ya sanya malamai suka ce shi irin wannan mafarkin galibi namiji ne ya fi yinsa. Mata sukan yi, amma nadiran, 'yan kaɗan ne cikin mata suke yin irin wannan mafarkin. Amma wannan bai nuna cewa gaba ɗaya ba sa yi. Waɗansu malamai ma suka fito suka ce wannan kamar yana nuna cewa matan manzan Allah ba sa yin irin wannan mafarkin. Amma dai daga ƙarshe malamai suka ce ai su matan manzan Allah ba su da wata kususiya, amma dai tabbas manzan Allah shi baya irin wannan mafarkin, da shi da dukkan sauran annabawa ba sa irin wannan mafarkin. To wannan mafarki idan an yi irinsa, in wani abu ya fita, to za a tafi a yi wanka. Wannan hadisi da muka wuto ko da muka yi magana a kansa a can baya cewa alma'u min alma'i, waɗansu malamai ma sun ce a mafarki ne ake magana. Idan mace ta yi mafarki, to nan ba a yin wanka sai idan ruwa ya fita. Mun fahimta? To sannan za a ji in kawai bai fita ba, to ba za a yi wanka ba. Amma idan ya ƙazatan ne ido biyu, to shi kuma a nan ko ruwa ya fita ko bai fita ba, wajibi ne a tafi a yi wanka. Mun fahimci wannan? Babu jami'i guslil janaba. Babi na gaba, Imamu Malik ya ce zai magana Akan wankan janaba, gamammen babi akan wankan janaba. Ma'ana gamammen babi ne wanda zai magana akan wankan janaba kawai, ba tare da kallon wani abu ko siffar shi ko me ke sanyawa a yi shi. A zai magana ne akan wankan janaba a game, ba tare da keɓance wani ɓangare na hukunce-hukuncen wankan janaba ɗin ba. Ƙala haddasani Yahya an Malikin an Nafi'in anna Abdullahi ibn Umar kana ya ƙulu la ba'asa an yaktasila bi fadlil mar'ati ma lam takun ha'idan aw junuban. An karɓo wannan hadisin, Imamu Malik ya karɓo wannan hadisin daga Nafi'u. Nafi'u yake cewa Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara masa yarda, kana ya ƙulu, ya kasance yana cewa la basa an yuktasala bi fadlil mar'ati, babu laifi a yi wanka da sauran ruwan mace, ruwan da mace ta yi wanka ta rage. Mun fahimta? Ruwan da mace ta yi amfani da shi ta rage, to babu laifi a zo a yi amfani da wannan ruwan, malam takun ha'idan au junuban, ma damar da matan nan ba ta da jinin haila tare da ita kuma ba janaba tare da ita. To wannan ruwa, sauran ruwan mace, babu laifi sai a zo a ɗauka a yi wanka da shi ko wata ibada da shi. Wai mace ce ta shiga ban ɗaki da ruwa cikin bokiti guda, sai ta yi wanka da rabi, sai ta bar rabi a ciki. To wannan ruwan da ta bari rabi, a je a yi wanka da shi, wani ya shiga kuma ya wanka da shi. To shi ne Abdullahi dan Umar yake cewa e, babu laifi, ana iya wanka da shi, amma idan matar ba ta cikin jinin al'ada ko ba ta cikin wanka, ba ta cikin janaba. Mun fahimta? Qala wa haddathani an Malikin an Nafi'in anna Abdullahi ibn Umar kana ya'raqu fi thawbi wa huwa junubun thumma yusalli fihi. Imamu Malik ya karɓo wannan daga Nafi'u. Nafi'u ya ce Abdullahi ɗan Umar ya kasance ya araku fi thawbi wa huwa junubun thumma yusalli fihi. Ya kasance yana goge ko yana tsana ruwa, ruwan da ya yi wanka da tufafin da ke jikinsa, sannan kuma sai ya tafi ya sallah da shi. Wa huwa junubun thumma yusalli fihi, yana cikin janaba, thumma yusalli fihi, sannan kuma sai ya je. Afwan, mu dawo baya. Anna Abdullahi ibn Umar kana ya araku fi thawbi. Abdullahi dan Umar ya kasance yakan yi jibi, zufa, yakan yi zufa da tufafin da ke jikinsa, wa huwa junubun, kuma yana cikin janaba, thumma yusalli fihi, idan yayi wanka kuma sai ya je ya salla da wannan tufafin. Wa alaikum salam. Hadisin sama na? Mala kawai ko ka ɗaya bacci ne na? Yau wato amin shi ko? Kaga wannan sai yake nuna cewa a zufar mai janaba ɗahira ce. Mun fahimta? Domin ga Abdullahi dan Umar nan yakan yi zufa a jikin tufafi, yana da janaba, sai kuma ya je ya ainihin wanka. Daga baya kuma yi wanka sai ya salla da wannan tufafin. Shi ya sanya suka ce araqul junubi ɗahirun bittifaq, zufar mai janaba ɗahira ce. Wannan duk malamai sun yi ittifaqi akai. Mun gane? Qala wa haddathani an Malikin an Nafi'in anna Abdullahi ibn Umar kana yaghsilu jawarihi rijlaihi wa yu'dinahu al-khumrata wa hunna huyyadu. Hadisin mu na gaba, Maliku ya karbo daga Nafi'u.
Cewa Abdullahi dan Umar, duka mun san Abdullahi dan Umar babban sahabi ne, kana yaksilu jawarihi rijlaihi, ya kasance wannan jawarihi, ya sunansu, kuyanginsa, sukan wanke masa kafafuwansa, wa yu'inahu alhumrata, sannan su miƙo masa alhumra. Alhumra wata shimfiɗa ce kamar tabarma za ka ce, amma ba ta da faɗi sosai. Galibi in za su sallah suka sanya ta a gabansu inda za su ɗora goshinsu da hancinsu da tafukan hannuwansu saboda zafin rana. Ita ce kumra. To sukan wanke masa jawarihi, wannan kuyanginsa, sukan wanke masa kafafuwansa. Bayan sun wanke masa kafafuwa, sai su miƙa masa kumra, alkumratu. Wa hunna huyyadun, a su kuma suna cikin jinin al'ada lokacin. Su kuma suna cikin jinin al'ada. Me muka fahimta da wannan hadisin? Na? Me kace? Yauwa, mace in tana cikin jinin al'ada, rashin tsarkinta ma'anawiyan ne, ba hissi ba. Da haka idan mace tana cikin jinin al'ada, don ta taba mutum, ba a nuna cewa sai ya je ya wanke wurin, ba ta da tsarki. Ai kaga an ce mace na al'ada, an ce ba ta da tsarki ko? To wannan rashin tsarkin na ma'ana ne, amma ba ana nufin in ta taba abu ba shi ba ya zama najasa. Babu laifi, tana iya taba abubuwa domin rashin tsarkinta na ma'ana ne, ba wai na gangar jikinta ba ne ba. Da haka za ta iya taba mutum, za ta iya taba abubuwa ko da tana cikin jinin al'ada. To shi ya sanya Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yarda, aka ce wanke masa kafafuwa a wajen alwala ne, kuma mata suka wanke masa kafafuwa. Na mi kace? A wanke kafafuwa ba cikin alwala ba ne? Ok, an yi shafa cikin alwallan ba. Eh, na gane ka. Kana nufin kenan idan a cikin alwala ne ba matsala. Eh, to ina ka samu wannan fiƙin? A yanzu ba can wajen wanka mun yi bayani ba cewa idan mutum yana wanka sai ya zo ya shafa al'aurarsa, muka ce alwalarsa ta warware. To shi ba a cikin wankan ba ne ba, a cikin wankan ne. To kenan ko da mace ta shafi mutum a cikin alwallarsa, hukuncin yana nan. Ka fahimta? So wannan istinbadin naka ba zai samu shiga ba cewa in a cikin alwala ne. Me muka fahimta? A Malikiya dai kun sani shafa tana taba, tana warware alwala, ko har ma suka kawo kashe-kashen shafar. To cikin wannan kashe-kashen za ka samu mafita nan. Wa alaikum salam. Ku yangai? A yau aya Malikiya ko ƙaramar yarinya ce ta shafi mutum, a zahirin maganar su alwala babu ita. So ko ƙananan ne babu alwala. Na'am? Eh, a akwai ƙarama inda idan. Alaikum salam. Yauwa, an shafa ba mun ce akwai wadda mustahabi ne a yi alwala ba, bai yi niyyar jin daɗi ba kuma bai samu jin daɗin ba. Me aka ce? Yustahabbu alaihi alwudu, amma alwala tana nan. To haka an tambayi Imam Malik cewa to wannan taba kafafuwan da aka yi ma Abdullahi dan Umar ba sa warware masa alwala? Sai ya ce a'a, ba sa warware masa alwala, domin a fahimtarsa ma kana yaf'alu zalika illa li shuglin aw da'fun.
Yani falam yaqsud al-ladhatu wa lam yajidha falaysa bilumsun naqid. Ce shi a fahimtar sa, ko dai Abdullahi dan Umar yayi wannan ne saboda wani shugul, yana cikin wata hidima, yana cikin wani shugul, yana sauri, sai ya ce kawai su wanke masa kafafuwansu, ko kuma saboda lokacin ya girma ya yi rauni. To in kawo haka ne, kaga wanda kawai saboda shugul ya ce a wanke masa kafafuwa ko saboda rauni da ya yi, ai kaga ba magana jin daɗi balle niyyarsa. To tunda kawai bai yi niyyar jin daɗi ba kuma bai samu jin daɗin ba, ya ce shafan nan ba ta warware masa alwala ba, alwallarsa na nan. Wasu ila Malikun an rajulin lahu niswatin wa jawari hal yad'unna jami'an qabla an yaktasila? Faqala la ba'sa bi an yusiba ar-rajulu jariyatayn qabla an yaktasila. Fa amma an-nisa'u al-hara'iru fa yukrahu an yusiba ar-rajulu al-mar'atu al-hurrata fi yawm al-ukhra. Fa amma an yusiba al-jariya thumma yusibu al-ukhra wa huwa junubun fala ba'sa bidhalika. Wasu ila Malikun, an tambayi Imamu Malik, an rajulin lahu niswatin wa jawari, mutum ne yana da mata na aure 'ya'ya, wa jawari, sannan yana da kuyangai, yana da kuyangai, ga matansa na aure kuma yana da kuyangai. Hal ya da'uhunna jami'an qabla an yaktasila? Aka tambayi Imam Malik, yana iya kusantar su kamin yayi wanka? Ma'ana mutum ne yana da kuyanga, yana da mata ɗiya, sai ya sadu da ɗiyar, bai je wanka ba, kuma sai ya zo ya sadu da ita wannan kuyangar a dare guda, a lokaci guda. Kun san ita kuyanga ba a raba mata kwana, sai dai lokacin da mutum ya samu kafa inda zai iya kwanciya da ita sai ya kwanta da ita, amma ba ta raban kwana ita. To sai ya kwanta da diyar, sannan kuma ya kwanta da kuyangar, kuma bai yi wanka ba a tsakani. Kaga lokacin da ya kwanta da diyar can janaba ta same shi, to bai je yi wankan wannan janaba ba, sai kuma ya zo ya kwanta da diyar da wanda take kuyanga. To sai aka tambayi Imam Malik, ya halatta mutum ya haka? Faƙala, sai Maliku ya ce, la ba'asa, la ba'asa. Me la ba'asa? Babu laifi ko? To dai ce ba laifi, me yake nufi? Ana iya yi ko ba iya yi? Eh, yawwa, ai ya juzu kenan. Yawwa, sai Imam Malik ya ce babu laifi, ya halatta bi an yusibar rajul jariyatayhi, mutum ya je ya sadu da kuyangarsa qabla an yaktasila, kamin ya wanka. Jariya guda biyu, ya sadu da kuyangansa guda biyu kafin ya wanka. Kun fahimta? Ma'ana Imam Malik sai yake cewa idan su duka matan kuyangai ne, su biyu ko su uku, to babu laifi, yana iya saduwa da su, ya sadu da wannan bai yi wankan janaba ba, kuma ya zo ya sadu da wannan bai yi wankan janaba ba, ya zo ya yi wannan. Kun fahimta? Idan su duka kuyangai ne, ya ce babu laifi, yana iya haka in su duka kuyangai ne. Walakin yagsulu farjahu istihbaban qabla alwata'i thani. Amma malamai suka ce mustahabbi ne ya je ya wanke al'aurarsa kamun saduwa da kuyanga ta biyu din. Fa'amman nisa'un, ya ce amma 'ya'ya alhara'ir, 'ya'ya ba bayi ba, fa yukrahu, su wannan makaruhi ne, an yusibar rajulul mar'ata alhurrati fi yawmil ukhra, haramun ne ya sadu da wata mata ɗiya a daren wata ko a rabon kwanan wata, wannan makaruhi ne. Mun gane wani irin makaruhi ne wannan? Suka ce karahatu tahrim, karhanci ne na haramci, kenan haramun ne. Mun fahimta? Kun fahimci fiqhin da kun fahimci abin da yake? Idan 'ya'ya ne, ba wai ma ya sadu da su ba wanka ba, haramun ne ma ya sadu da su a dare guda in 'ya'ya ne.
Saboda mai su raba musu kwana ake. To tunda kowa da kwananta, to haramun ne ka kwana da wannan mai kwana sannan kuma ka sadu da wata wadda ba kwananta ba ne ba a wannan daren. Haramun ne. Amma malamai suka ce sai in ta ba da izini. Wasu malamai suna cewa in ita matar ta ba da izini, mai kwanan bayan ya sadu da ita kuma ta ba shi izini ta ce je ya sadu da wata wadda ba ita ba, to mai ta ba da izini wannan babu laifi. Amma ba ta ba da izini ba, haramun ne ya haka. Mun gane? Fa amma an yusibal jariya summa yusibal ukhra wa huwa junubun fala ba'sa bidhalika. Amma idan ku yangai ne su duka, ya sadu da wannan sannan ya je ya sadu da waccan, wa huwa junubun, yana da janaba, bai yi wanka bayan ya sadu da ta farkon. Imam Malik ya ce fala ba'sa bizalika, babu laifi idan yayi haka. Wasu ila Malikun an rajulin junubin wudi'a lahu ma'un yaktasilu bihi fasaha fa adkhala usbu'ahu fihi liya'rifa harral ma'i min bardihi. Qala Malikun in lam yakun asaba usbu'ahu adha fala ara zalika yunajjisu alaihi alma. Wasu ila Malikun, an tambayi Imamu Malik. An tambayi Imamu Malik. Kaga wannan tambaya ce aka yi mashi, fatoyinsa kenan. Waɗannan tambayoyin da ake ma Imamu Malik su ne aka tattara da wanda suka shigo nan ciki da ma wanda ba su shigo nan ciki ba. Abdurrahman ɗan Qasim ya tattara su wuri guda, sai rubuta wani littafi da ake ce ma Mudawwana al-Kubra. Mudawwana da kaji ana cewa fatoyin Imamu Malik ne ciki, wanda galibi da su ne aka gina littafin fiqhun Malikiya. Idan ka bi Al'alari, Ishmawi, Iziya, Risala, galibi za ka ga daga cikin Mudawwana ne suke ɗauko waɗannan hukunce-hukuncen. Mun fahimta? Shine babban littafin Malikiya na fikihu, amma ba Maliku ne ya rubuta shi da hannunsa ba. A tambayoyin da ya dinga badawa ne shi Abdurrahman dan Kasim, tun da yana cikin manyan almajiran sai yana tattara su, to sai ya zo gina littafi akan haka. Imam Malik bai da wani littafi banda Muwadda. To shine ya ce wasu ila Malikun, an tambayi Maliku. Yanzu nan waye yake cewa wasu ila Malikun? Shi ya haya din. Shi gaban shi aka tambayi Maliku, sai yana rubuta. Sai ya ce wasu ila Malikun, an tambayi Imamu Malik an rajulin junubin, mutum ne yana da janaba, wudi alahu ma'un yaktasilu bihi, sai aka kai masa ruwa don yi wanka da shi a ban ɗaki. To kaga me zai fara in ya zo zai yi wanka? Ai can baya mun yi bayanin wanka ko? Aka ce in ya zo zai fara karkatawa ya wanke hannuwansa sau uku, sannan ya shigar da hannunsa. To fasaha, shi wannan mutum ne sai ya manta. Fada khala usba'ahu fihi, yana zuwa bai karkata ba sai ya tsoma hannunsa a ciki. Liya arifa harral ma'i min baradihi, dan ya gane zafin wannan ruwan daga sanyinsa. Kila lokacin sanyi ne an dan dafa mai ruwa, to yana son ya ji ya zafin yake. Aka ga sai ka dan tsoma ka ji jikinka zai iya ɗauka ko ba zai iya ɗauka ba. To madadin ya dan karkata ya ji, sai ya manta sai ya tsoma hannunsa. To sai aka tambaye Maluku, shin yanzu tsoma hannun nan nasa da ya yi ya taɓa wannan ruwan ta fuskar tsarkinsa ko bai taɓa shi ba? Kun fahimci tambayar? Ƙala Maluku, sai Imamu Malik ya ce in lam yakun asaba usbu'ahu adha fala ara zalika yunajjisu alaihi alma. Sai Imam Malik ya ce to a fahimta ta, in lam yakun asaba usbu'ahu adha, in dai a hannunsa ba wata ƙazanta, ba wata najasa, sai ya tsoma hannunsa, in dai ba najasa, sai ya ce fala ara zalika yunajjisu alaihi alma. A fahimta ta ba na ganin cewa tsoma hannun nan zai mayar da wannan ruwa ya zama najasa. In ba me? In ba najasa. To idan akwai fa?
Na idan akwai ha da ya tsoma shi ke na sai a zidda shi? Eh? Eh. Eh. Eh, to ami zai yi? Maganar da kai haka ne. Idan ya tsoma, to tun da ruwa yana da ruwa mai tsarki yana da siffofi guda uku. To wannan siffofin kawai shi zai duba. Sai ya tsaya kalli wannan ruwan. Ɗanɗanansa ya canza, launinsa ya canza, ƙamshinsa ya canza. Idan duka ba ɗaya daga cikin wannan ukun da ya canza, ruwa yana nan mai tsarki, sai ya wankansa da shi. Mun fahimta? Sai abin ga da shi. To idan kau ya canza, ɗaya daga cikin siffofin nan nasa guda uku ya canza, to kaga ya zama ba ɗahiri ba ke, sai an canza shi. Allah ya sa mu dace. To wannan babi wanda ya shafi wanka shi ma ya ƙare. Idan Allah ya kai mu karatu na gaba, sai mu tashi babin da zai magana akan taimama insha Allah ta'ala. Wa alaikum salam. Na'am. Shi ba baya halatta, sai ya yi wanka inda ya ce. Wanda ya yi mika ce? Eh. Eh. A wannan ya yi bayani, a yayin shi fara amsawa ko? Shi fara amsawa. An rajulin lahu niswatin wajari wajawari hal ya ɗauhunna jami'an qabla an yaktasila? Fa qala la ba'sa bi an yusiba ar-rajulu jariyatayhi qabla an yaktasila. Fa amma an-nisa'u al-hara'ir, idan su duka, idan kuyanga ce da abin ga, babu laifi. Amma idan su duka biyun 'ya'ya ne, shine na aka ce haramu. Amma kuyanga da ɗiya, wannan ba da abu. Ka gane? Yawo. Shi ne ya ce ai la ba sa ko? Muka ce ya juzu nake nufi. Babu laifi wannan. To a kira sallah.
Alhamdulillah, kafin mai addu'a, na'am, wa alaikum salam. Wurin mai duk ɗaya ne, namiji ma an ba abin da ya gani ba wanka a kansa. To alhamdulillah, kafin mai addu'a za mu ɗan yi ɗan jan hankali akan waɗansu ibadu masu muhimmanci wanda suke gabanmu a cikin 'yan kwanukan nan. A bayani na farko shine abin da ya shafi yinin gobe. Idan Allah ya kai mu gobe Talata, zai zama 9 ga watan Zulhijja a wannan shekara ta 1444 bayan hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wadda kuma ita ce rana Arfa. Idan Allah ya kai mu gobe, alhazai wanda Allah ya ba ikon tattaruwa a Makka gaba ɗayansu za su tattaru a wani fili da ake ce ma filin Arfa, inda za su yi tsayuwa ta yini guda suna ambatan Allah da zikirori da sauransu. Wanda wannan tsayuwa da za su yi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a hadisi ya ce ita ce babban rukuni na aikin hajji. Manzo Allah ya ce al'arafa hajjun, Arafa ita ce hajji, ma'ana ita ce aikin hajji. Da haka alhazan da za su yi wannan tsayuwa sama da Alhaji miliyan 2 kamar yadda hukumar ƙasar Saudiya suka faɗa, wanda kusan ana ganin wannan shine aikin hajji wanda ya fi tara jama'a da yawa. To muna musu fatan alkhairi da fatan Allah ta'ala ya sa a yi a gama lafiya. To mu kuma da ke gidaje, akwai ibadar azumi wadda aka sunnanta, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya sunnanta ma musulman da suke a gidajensu ko a garuruwansu daban-daban wanda Allah bai ba su damar halartar aikin hajji ba. Ya zo a hadisin Abu Qatada al-Ansari, Allah ya kara masa yarda, hadisin Imamu Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa azumin ranar Arfa ahtasibu an yukaffira, ya ce ina kyautata zato ko ina sa rai ko ina tsammani ya kankare wa mutum zunuban shekara biyu, as-sanatul madiya was-sanatul qabila, shekara mai wucewa da kuma sabuwar shekara mai shigowa. Duk da malamai sun yi bayanin cewa zunuban da ake kankare wa mutum ƙananan zunubai ne, to amma ƙananan zunubi na shekara biyu to suna da yawa, kuma ba abin mutum ya ɗauke su da wasa ba ne ba. Da haka wannan wata gagarumar dama ce Allah ta'ala ya kawo mana wadda za mu nemi kusanci zuwa gare shi, sannan ko mu samu tsarkaka daga zunubanmu. Da wannan ne muke jawo hankalin 'yan uwa musulmai cewa mu yi ƙoƙari idan Allah ya kai mu gobe mu raya wannan rana da azumi don neman dacewa da waccan falala mai gwaɓi wadda Allah ta'ala yake ba wanda suka yi azumi a wannan yinin. A wannan azumi ba wajibi ba ne ba, sunna ne, mustahabbi ne, an so ne a yi. Don haka wanda bai yi ba ba a ce ya yi laifi ba, amma ana kwadaitarwa zuwa ga yin wannan azumi, musamman har yanzu muna cikin kwanukan nan masu albarka, goman ƙarshe, goman farko a watan Zulhijja. Kaga ga falalarsu, wannan kuma ɗaya ne daga cikinsu, to sai ya zamanto shi kuma ga wata ƙarin falala ta shi a keɓe. Da haka mu yi ƙoƙari mu raya wannan rana da azumi. Muna kira ga iyaye mu shajja 'ya'yanmu ƙanana wanda za su iya yin azumi cewa su ma su tashi da azumin nan gobe. Magabata suna yin haka. Da mu da iyalanmu duka mai wannan azumi gobe don neman dace da kuma neman dacewa da ita ainihin wannan farla ɗin.
Sannan abu na biyu game da shi yinin gobe din shine yini ne wanda Allah subhanahu wata'ala yake karɓar addu'o'in bayansa a ciki. Lura da maganar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa khairud du'a du'a yawmi Arafa. Mafi alkhairin addu'a ita ce addu'ar ranar Arfa. Wa khairu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli, ya ce amma mafi alkhairin abin da na faɗa da ni da annabawan da suka zo kafin ni shine la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mazala ce wannan shine mafi alkhairin abin da ya faɗa. Wannan kuma in kalla za mu ga du'aul ibadat ce, addu'a ce ta ibada. Ashe kenan a wannan yinin ana son mu yawaita irin wannan zikirori da irin waɗannan addu'o'i na ibada. Kuma ina so in sanar da mu cewa daren Arfa yanzu har mun shige shi, domin dare shi yake rigan zuwa, yakan riga yini zuwa kamar yadda muka sani. Da haka mun riga mun shiga cikin daren, wannan daren 9 ga wata ne muke a ciki yanzu. Gobe ne in Allah ya kai mu gari zai waye mu tashi yinin daren shi kuma. Da haka tun daga wannan daren mu yawaita wannan zikiri, mu yawaita addu'o'i, mu gaya ma Allah subhanahu wata'ala bukatunmu na duniya da na lahira. Insha Allah ta'ala Allah zai saurare mu, domin addu'a ranar Arfa ita ce mafi alkhairin addu'a da mutum zai yi a shekara gabaki ɗaya. Sannan mu shagaltu da sauran ayyuka na ibada, karatun Alkur'ani, zikirori wanda suka tabbata daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, istighfari, salatin annabi, duk mu mai da hankali zuwa ga yinsu. Magabatanmu, magabata an samu da yawa daga cikin magabata, musamman a ranar Arfa bayan sallar la'asar, da yawa sukan tattara a wuri guda su aje komai abin da suke yi, su tattara a masallaci ko a wani wuri guda su zauna su yi ta'addu'o'i suna roƙon Allah ta'ala. To kai ma ka yi ƙoƙari ka fitar da wani lokaci a goben, kar ka yadda hidima ko shirye-shiryen sallah su ɗaukar maka hankali har yinin ya zo ya fita kamanta. Duk da hidimar da ake da ita na shirye-shiryen zuwan sallah ɗin, to ka yi ƙoƙari ka fidda wani lokaci a goben, awa 1 ko awa 2, ka aje komai ka zauna a masallaci, in ma da iko a gidanka ka tattara iyalanka ku zauna ku yi ta addu'o'i, ku yi ta zikiri. Magabatanmu suna yin wannan. Har wani ma daga cikin malamai yake cewa ai kama rasa duk abin da kake na shirye-shiryenka na ranar sallah ɗin, ka samu wannan ibadar a gobe ya fi maka alkhairi da ka rasa ibadar ka samu abin da za ka yi hidimar sallah ɗin. Da haka kada mu sakaci da wannan, 'yan uwa musulmai, mai ƙoƙari Allah ta'ala ya sanya mu dace, kuma Allah ya karɓi dukkan addu'o'in da za mu da dukkan ibadun da za mu. Wannan kuma wanda ya ji ya gaya mu wani, ta haka ne sai wannan ya ji ya gaya mu wancan, sai ya ga gari, sai ya ga al'umma ga baki ɗaya an shagaltu da ambaton Ubangiji da yin abin da ya dace a cikin wannan kwana ɗayan. Mu sani wannan kwana ɗayan in ya wuce ba za mu taɓa samun irinsa ba kuma sai bayan shekara guda. To tun da Allah ya sa da ranmu da lafiyarmu a cikin wannan kwanan, mai ƙoƙari mai amfani da wannan dama. Wannan kenan. Bayan ranar Arfa, washe gari ita ce ranar sallah a ƙasar Hausa, kamar yadda muke cewa ranar sallah, amma ana ce mata yawmun Idil Adha, ranar idi na layya. Domin a sallah musulunci ba wata sallah karama ba wata babba, duk sallah sallah ce. To amma wannan ibarar ita muka fi ganewa a ƙasar Hausa. Mu yi amfani da ranar 10 ga wata ɗin nan, ita ma rana ce babba. Idan ta zo, ɗaya daga cikin ibadu masu girma wadda ake a wannan ranar ita ce sallar idi. Sallar idi ana yanta da safe bayan rana ta ɗago. Ya halatta a sallar nafila, to a lokacin ake yin ta raka'a biyu ce. Ana son musulmai su tattaru a masallacin idi, mazansu da mata, don shaidar ita wannan sallah.
Sallah ce wadda ake yin raka'a biyu ƙarƙashin jagorancin liman, mamu kuma su bi. Sallah ce wadda ake don nuna godiya ga Allah mai girma da ɗaukaka akan ni'imar da ya yi wa musulman da suka tattara a wannan wurin, na nuna musu wannan rana mai albarka. Shi ya sanya ake buɗe ta da waɗansu kabarbari na musamman, wanda a dukkan salloli, sallar Idi kaɗai ake ma wannan. A raka a farko liman zai yi kabbara bakwai in ban da kabbara harama. A raka'a ta biyu ya kabbara shidda in ka hada da kabbara tasowa. Sannan ya karatun Fatiha, ya karanta sura mata yassara a raka'a ta farko, a raka'a ta biyu. Bayan an ƙare a yi sallama, shikenan an ƙare sallar Idi. Sannan sai a tashi a gabatar da kuɗuba. To a nan ba muna kira ga dukkan musulmi mu yi ƙoƙari mu halarci wannan sallar, domin waɗansu suna yin sakaci da ita, sai ga mutum ka rasa abin da yake yi, sai sallar Idin nan ta zo ta wuce bai samu ba. Sallar Idi, malamai sun yi saɓani game da hukuncinta. Akwai malaman da suka tafi akan cewa farilla ce, wajibi ne mutum ya yi ta. Idan an ce wajibi ne mutum ya yi ta, in ya barta da gangan to ya ma Allah laifi, sai Allah ya bashi zunubi. Amma mashhurin zance a mazhaban Malikiya, kamar yadda Malam Abubakar Aljazair ya kawo a Minhajul Muslim, shi ya tafi akan cewa sunnatin mu'akkada, amma sai ce kal wajibi, ce sunna ce mai ƙarfi, kai kamar ka ce ma wajibi ce ita. To don haka mu yi ƙoƙari mu samu wannan sallar Idi. Akwai ladubban da ya kamata mu kula da su yayin tafiya sallar Idi ɗin nan. Abu na ladabi na farko shine ana son a yi wanka, wanka irin na shari'a, ba wankan sabulu da omo ba. Babu laifi in kayi wankan ka biye da wankan sabulu. Ana son a sanya sabbin kaya idan Allah ya hore wa mutum. Idan babu sabbin kaya, to a samu kayan da suke masu haske, a wanke, a goge, a sanya. Ana son mutum ya sanya turare a lokacin da zai tuwo masallacin Idi, amma wannan banda mata. Ita mace ba za ta sanya turare ba, domin mace haramun ne ta sanya turare kuma ta fito daga cikin gidanta. Da haka za a fesa turare, sai a kamo hanyar tahowa masallacin Idi. A lokacin da za a tafi daga gida zuwa masallacin Idi, ladabi ne mutum ya taho yana kabarbari da hailala da tahamidi. Kar a taho ana labari, kar a taho an shagala, ka taho kana kabarbari. Akwai lafuzza wanda suka zo da dama, amma dai wanda ya fi shahara akwai Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Haka za ka taho tun daga gida har ka izo masallacin Idi. Idan ka zo masallacin Idi, ba a yin nafila kafin a yi sallar Idi ɗin. Da ka zo za ka yi shimfiɗa ne sai ka zauna. Lokacin da ka zauna ɗin nan, to ana son ka yi ta wannan zikiri ko ka yi ta waɗannan kabarbari har zuwa lokacin da liman zai fito. Yana daga cikin ladabinta, a lokacin da za ka taho daga gida a wannan sallar Idi ta layya da ke gabanmu, to ana son karkaci wani abu a lokacin da za ka fito daga gida, sawa'un za ka yi layya ko ba za ka yi layya ba. Idan ka zo masallaci Idi ba a son ka ci komai. To idan an ƙara sallar Idi, ga wanda ba layya zai yi ba, to daga nan yana iya cin abin da yake so. Amma wanda zai yi layya, idan ba zai cutu ba, ana son ya haƙuri har ya koma gida, har ya yanka dabbarsa ta layya, sai ya fara ci daga namanta. Amma idan akwai lokaci mai tsawo zai cutu, to babu laifi, yana iya fara cin wani abu ko da bai fara ci daga ainihin naman layyarsa ba. Idan an ƙara sallar Idi, ana son a tsaya a saurari huɗu ba. Idan an ƙara huɗu ba, to wanda zai yi layya ba a yanka dabban layya kafin a gama sallar Idi, kafin liman kuma ya yanka. So idan ka zo za ka yi layya, za ka jira a gama sallar Idi.
Sannan liman ya yanka ko ya ba da sanarwa cewa wanda yake da abin yanka in ya koma gida ya yanka. To da ka koma gida sai ka yanka abin da za ka yanka. A lokacin da za ka koma gida, ana son ka sake hanya daga inda ka biyo ka zo masallaci din. Ka sake hanya, wannan sunna ce ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana so in dai ba akwai nisa mai tazara sosai ba, ka taho da ƙafafuwanka, ka koma kuma da ƙafafuwanka. To wannan kaɗan kenan daga cikin ladubba wanda suka shafi zuwa wannan sallah ta Idi da kuma komawa gida bayan an ƙare ta. Muna kira ga dukkan musulmai mu yi ƙoƙari mu halarci wannan sallah ta Idi, sannan bayan an ƙare mu tsaya mu saurari huɗuba. Babu laifi mata sun iya halartar sallar Idi. Akwai hadisin Umma Atiya al-Ansariya wadda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ta ce ya ba da umarni mata su fita zuwa sallar Idi, matan koda suna cikin jinin al'ada. Manzan Allah ya ce amma in sun zo su ba za su yi sallah ba, sai su koma gefe su saurari sallah da addu'o'in da za a yi na musulmai a wannan lokacin. Bayan an ƙare sai su koma gidajensu. Idan mace za ta zo masallaci, muna kira ga mata a yi shiga ta mutunci, shiga irin ta musulunci. Kada a yi wata shiga wadda ta saba ma shiga irin ta addinin musulunci. Bai dace mace ta taho masallaci a haka ba. Da haka a yi shiga ta musulunci, a rufe gaba ɗayan jiki. Sannan idan an zo masallaci a yi ƙoƙarin kauce ma haɗuwa da maza. Masallatai kuma a ɗauki matakin ware wurin mata da kuma ware wurin maza. Sannan a ɗauki matakin ba su kariya ta yadda maza ba za a zo su haɗu da su ba har su komo gidajensu cikin aminci. Wannan yana da muhimmanci mata su je sallar idin nan, saboda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da umarni a kan su taho masallaci din. Har ma aka je aka kai masa koken cewa waɗansu mata ba su da hijabin da za su sanya. Manzan Allah ya ce wadda ba ta da shi ta ara a wajen mai biyu sai ta je masallaci. Da haka mu dage mu yi ƙoƙari wajen ganin mun raya wannan sunna ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama idan Allah ya kai mu gobe din. Ibada ta biyu a goben ita ce ibadar layya. Ajibi afuwan, ranar 10 ga wata ita ce ibadar layya. Ita layya a mazhaban Malikiya suna cewa sunnatun wajibatun ala ahli kulli baitin muslimin qadira ahluhu alaiha. Sunna ce wajiba, sunna ce wajiba, amma ga wanda yake da ikon yi, ga wanda yake da ikon yi. Allah ya hore maka abin da zaka sai, abin da zaka yanka, to ka kana da iko kenan, to an so ka yi, sunna ce wajiba. Idan Allah bai hore maka ba, shikenan sai ka yi haƙuri, wata shekara in Allah ya hore maka kuma sai ka yi. Haka wanda dai Allah ta'ala ya hore mawa, to lalle ana son ya gabatar da ita wannan ibada talayya. Daga cikin hikimomin da suka sanya aka shar'anta ta akwai at-taqarrubi ila Allah ta'ala biha, neman kusanci zuwa ga Allah mai girma da ɗaukaka da ita wannan ibada. Ibada ce Allah ya ce ayi, sai Allah ya hore maka sai kai, kaga ka bi umarnin Allah, to ka nemi kusanci zuwa ga Allah da ita. Sannan hikima ta biyu shine raya sunnar Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, wanda yana daga cikin annaba ulul azmi, domin shine ya fara sunnanta wannan ibada bayan ya bi umarnin Allah ta'ala da ya bashi ne yanka ɗansa. Ya bi wannan umarni, ya je zai yanka ɗansa, sai Allah ya musanya masa da rago, sai yanka rago. To tun wannan lokacin ake wannan ibada ta layya da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo, sai aka tabbatar mai da ita a cikin ibadar addininsa, sai ta zama wani ɓangare na ibada wanda za mu bauta ma Allah da ita. To kaga wanda ya wannan ya raya wannan ibada sadaukarwa wadda Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya yi akan ɗansa. Sannan akwai nuna godiya ga Allah mai girma da ɗaukaka akan ni'imomin da ya mana. Hatta su kansu dabbobin ni'ima ɗin ni'ima ce, Allah ya hore mana su mu yanka mu ci a lokacin da muke so in muna da iko. To kaga wannan ni'ima ce. Allah ta'ala ya nuna mana wannan lokaci mai albarka, ni'ima ce. To godiya ga wannan ni'ima. Sannan kuma an yi Yana daga cikin hikimar don a yalwata ma iyalai, a ɗan samu abin da za a ci na nama, sannan a yi taimako da shi, a yi sadaka, a yi kyauta. Musamman kun ga irin wannan zamani wanda muke ciki, wanda wani sai ya wata 3 bai ci nama ba. To amma idan lokacin nan ya zo, kaga sai ya zamanto an yalwata, kowa ya samu ya ci ya ƙoshi. Haka ake so. Duk da dai yanzu ɗin ba a ƙoshi da nama. To amma dai hikimar shi ne kowa a ce ya samu yalwa, ya ci ya ƙoshi, kamun wata shekara kuma ta dawo, tunda abin ya koma haka. Allah ya sauka. To dabbobin da ake yin layya da su su ne dabbobin ni'ima, wanda dabbobin ni'ima ɗin nan sunfi ne kamar haka. Akwai sunfin awakai, ka gana akwai akuya da ɗan akuya, sai rago, tumakai, akwai rago da tinkiya, sai sa, akwai sa da sanuwa, sai raƙumi da raƙuma. To waɗannan simfofin dabbobin ni'ima su ne ake yin laye da su. A mazhaban Malikiya suna kallon daɗin nama shi ne ya fi fifiko, ba yawan nama ba. To a daɗin nama kuma, duk cikin waɗannan dabbobin rago ya fi daɗin nama. To shi sanya sai suke ganin a yi da rago, to shi ne abin da ya fi falala. Ragon ma ya zamanto mai ƙahonni, mai mai, in Allah ta'ala ya hore mutum. In babu rago, to babu laifi, sai a dawo ga tinkiya. In ba tinkiya, sai ɗan akuya, sai akuya, sai sa, sai sanuwa, sai raƙuma, sai raƙumi. To waƙa tartibinsu yake. Ana son a yi da dabbar da take lafiyayya, ba marar lafiya ba. Ana so a yi da dabbar da take mai mai, ba marar mai ba. Ba a son a yi layya da dabba mai ido ɗaya, balle mai wadda ba ta da idanuwa biyu. Ba a yi da wadda take gurguwa, ba a yi da marar lafiya. In rago ne, ba a yi da ragon da ƙahon shi ya kare. Amma nan abin da ake nufi, ƙahon shi ya kare a daidai lokacin da za a yanka. Kila an zo ana ƙoƙarin a kada shi, sai ƙahon shi ya balle, yana jini, to ba za a yi layya da shi ba. Amma idan ya kare har ya warke ma, babu laifi, ana iya layya da shi. Sannan akwai shekarun da sai dabba ta kai sannan ake yin layya da shi. A awakai, akuya ko ɗan akuya, ko kuma barin fara da rago, rago da tinkiya, to su wannan wasu malamai suna ganin cewa ko da ɗan wata 6 ne, to zai iya layya. Amma akuya da ɗan akuya, to shi sai ya cika shekara 1 gam, ya shiga shekara ta biyu, to shi ne wanda zai yi layya. A sa da sanuwa, to su ma sai sun zama abin da ake ce mathaniya. A sanuwa ita ce sanuwa ko san da ya cika shekara 2 ya shiga ta uku, koda da kwana 1 ne. Mun fahimta? Sannan a raƙumi, wanda ya cika shekara 4 ya shiga cikin ta biyar, koda da kwana 1 ne. To waɗannan su ne dabbobi da kuma shekarun da sai sun kai ake yin laye da su. Idan an yi layya ɗin nan, ana son naman nan a kasa shi uku. Kashi ɗaya a bar shi a gida, mutanen gida su ci. Kashi ɗaya a yi sadaka da shi. Kashi ɗaya a yi kyauta da shi. A mun san bambancin sadaka da kyauta ko? To a yi sadaka a kuma yi kyauta da shi. Muna son mai kira ga al'umma cewa mu yi haƙuri, mu daure. In Allah ta'ala ya ba mu ikon yankawa, mu taimaki 'yan uwanmu wanda ba sami ikon yankawa ba, mai masu sadaka, waɗansu kuma ba su kyauta. Kada a soya duka a gida a cinye a gida. A makwabta a taimaka musu da shi, 'yan uwa a taimaka musu, musamman waɗanda ba su yi ba, musamman waɗanda ba su yi ba. To idan muka yi haka, sai ya zamanto an zo da ainihin hikima daga cikin hikimomin da suka sanya aka shar'anta wannan. Babu laifi mai gida idan ya zo zai yanka, Ya sanya iyalansa a cikin niyya da 'ya'yansa, babu laifi. Idan kuma an samu iko kowa an ware masa nasa wanda zai yanka, to yayi kyau. Amma an ba samu haka ba, to mai gida sai ya shigar da su a cikin niyya. Amma ba a haɗa kuɗi a sai rago ko tunkiya a layya. Mai gida ya ba da naira 50,000, ko gida ta kawo 50,000 su haɗa su layya, ba a haka. Mutum ɗaya ake so ya saya, to amma a wajen niyya sai ya shigo da ainihin waɗanda zai shigo da su a cikin niyya. Idan Allah bai baka ikon yankawa ba, to sai ka shiga cikin yankan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Domin manzan Allah a wata shekara da zai yi layya ya ce wannan na gidan Muhammad ne, na ma'ana annabi Muhammad ne da 'yan gidansa da kuma duk wani musulmi wanda bai yi layya ba. To kaga sai ka shiga nan ciki. Allah maɗaukin sarki ya sanya mu dace, sannan kuma ya karɓi dukkan ayyukanmu na ibada. Sannan abu ƙarshe shine idan an yi yankan, ba a biyan wanda ya gyara naman nan da wani abu na nama. Yana da kyau mai ƙoƙari mu kiyaye wannan. Ba a biyan shi da fata, ba a biyan shi da naman dabba ɗin wadda aka yanka, sai dai a yi ciniki a biya shi da kuɗi. Amma duk wani abu wanda ya shafi naman abin da aka yanka, to ba za a ɗauka a bashi ba da niyyar an biya shi ladar aikin da ya ko wanda ya taimaka wajen gyaran. A al'adar Hausa yana ji kamar wanda ya kama akwai wani abu na musamman wanda ake fitar mai a cikin dabba ɗin. Wannan kuskure ne. Amma babu laifi a yi masu sadaka bayan sun gyara ma, ka biya su kudinsu, an yi tsada lafiya lau, ka sallame su, to ka ce wane ga wannan sadaka, babu laifi wannan. Amma dai kar ya zamanto an ba da ne a madadin kuɗin da za a biya su da shi. Sannan a ƙarshe, na san masallaci yana da buƙatar fatu ɗin nan. To da Allah muna kira duk wanda Allah ya ba iko ya yanka, da Allah ya taimaka ya kawo masallacin nan wannan fatar. Mun sani idan an tattara, ƙungiya ake kai ma ko masallaci ke amfani da shi? Rabawa ake ko? To rabawa ake wani abu a ƙungiya, na ƙungiya ɗin nan kun san inda ake zuwa da shi. Su ma can ayyuka ne ake na ci gaban addinin Musulunci wanda suna da muhimmanci ƙwarai da gaske. Kamar a bana ɗin nan ana maganar cewa duk abin da aka samu za a sanya ne a wannan jami'a ta Musulunci wadda ƙungiya ke ginawa a Haɗeja, wanda aikin ya ɗanyi nisa, to ana son a ƙara samun ƙarin kuɗi wanda za a samu a kammala wannan aikin. To sannan kuma a nan masallaci mun san ayyukan da ake na masallaci. To da Allah duk wanda Allah ya ba iko ya yanka, ya taimaka wa masallaci ya kawo wannan fatar. Allah ta'ala ya ba da ladar. Sannan a ƙarshe na mutum yana da suna zai yi. A to ai yanzu in baka yi ɗanka suna ba, aka sa abin da za a ce mai ko? Eh, a ƙarshe akwai addu'o'i kamar yadda muka saba. Farko, addu'a ta farko ga Malam Idris Abdulaziz Bauchi, wanda mun shayin maganar sha'anan. Mun shayin maganar sha'anan. To an dai sake maida shi kotu, kuma a ranar da aka maida shi kotu alƙali ya ce a kai shi gidan yari. Kuma abin da ya ba da mamaki, bai ce ga ranar da za a dawo ba. Domin galibi alƙali zai irin wannan hukuncin sai ya ce to aje da shi gidan yari, domin lauyinsa sun nemi a ba da shi beli, ko kuma sun nemi cewa sun yi bayanin cewa wannan kotun ba ta da hurumin da za ta saurari wannan ƙara. Da haka suna ganin wannan alƙalin ba shi zai irin wannan shari'ar ba. To irin wannan dama ya gabatar gaban kotu, to kotu za ta tsaya ta nazarin abin da lauyoyi suka ce, sai ta ba da hukunci cewa a abin da kuka faɗa kuskure ne, muna da damar mu saurari wannan ƙara, da haka za a ci gaba da shari'a. Ko kuma abin da kuka faɗa daidai ne, Ba mu da hurumin sauraron wannan ƙara, da kotu ta kori wannan shari'a. To wannan hukuncin da kotu za ta ba da, sai alƙalin ya ce ya ɗaga zaman shari'a sai zama na gaba zai ba da hukuncin kotu. Amma kafin ya ba da hukuncin kotu ɗin, shi wanda ake tuhuma a kai shi gidan yari. To yaushe kotu za ta dawo don ba da wannan hukuncin? Kuma ba rana. To kaga wannan, kamar yadda masana harkokin shari'a suke faɗa, akwai wata manufa wanda ana zargin shi alƙalin da ya wannan kamar ya samu tasirantuwa da umarce-umarcen da aka ba shi daga sama. To matsalar shi ne, shi alkali ya kamata ya san cewa duk fa abin da ya zauna wannan wurin shari'a ce ta musulunci, kotun musulunci ce. To shi fa yanzu yana wakiltar Allah da manzan Allah ne. Sannan duk abin da ya kuma sai an maimaita shi gobe kiyama. To yaushe za ka biye ma wani ya zo ingiza ka yi abin da ka san ba daidai ba ne ba? Alayat halin dai an riga an yi. A iya fahimtar mu, muna ganin wannan zalunci ne aka yi ma wannan malami. Da haka muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sanya masa mafita kuma ya kare shi daga makircin waɗannan mutane, domin ko shakka babu alamu na suna da mugun nufi a kansa. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba shi kariya, ya amintar da shi, sannan kuma ya sanya masa mafita, ya kuɓutar da shi daga wannan hali da yake ciki, kuma ya tsare shi bayan ya fito da shi. Sannan addu'a ta biyu, na san duk kun ji abin da ya faru a Sokoto. Wani bawan Allah wanda irin wannan kadiya din ta Malam Idris Bauchi ta haɗa su magana da waɗansu abokan maganar shi akan cewa ba a neman taimakon kowa sai na Allah. Shi Ahlus sunna ne, kuma wannan ita ce aƙidarsa. Da aka ya bayyana wa mutane haka, har ya ƙara da cewa ko dan a ce dan Allah dan annabi ma ba a cewa, sai dai a ce dan Allah kaɗai. To mutanen